Su shine ina hukuncin mutumin da hukuncin mutanen da suke tsitsinka zakka lokacin bayarwa, a dinga raba zakka da 2,000, 3,000, 1,000, wani ma har 500 ko a zo a ɗau 500, naira 500 ba 500,000 ba, wai a zo a baka a ce maka wai ga zakka. To a dai fiƙihance, a fiƙihance wannan zakkar ta yi in an bayar da ita da dubu da naira ɗari da 1,500 da 2,000 ma sun bayar, babu matsala. Amma dai kuma akwai nau'in mugunta a ciki. Shi kuma Allah yana kallon kowa, wa umli lahum inna kaidi matin. Iya kallon kowa da manufarsa da zuciyarsa, me kake yi, me ta manufa ne da kai. Mun gane? Saboda abin da ya sa da yawansu suke haka, idan aka ɗauki miliyan, idan misali zakat da yawa aka ɗauka aka baka naira 100,000 cash, yanzu ai a nan da yawa duk wadda ka ba wa 100,000, ai in Allah ya yarda zai dai san yadda zai yi tai wani muhimmin amfani wanda in Allah ya yarda shekara mai zuwa in mai hankali ne ba zai ga gurbin abu. Amma an ka samu mutumin ƙauye marar hankali, in an ba shi wannan 100,000 sai ce dama yana da 50,000 ɗinsa, bari ya haɗa ya kai sadaki. Mun gane? Haka duk wanda ka ga ya haka ka san mahaukaci. To kai da 100,000 taimaka maka aka yi don ka kore talaucinka da damuwarka, ka haɗa ka kai sadakin aure. Don matar ta zo ta kama aihuwa kuma waye zai ƙara kawo maka ka haɗa a dinga sunan 'ya'yan? Mun gane? Aure ana buƙatar wanda zai yi shi ya zama yana da dama da zai ɗau nauyin matarsa. Kuma nauyin ba hannu baka hannu ƙwarya kowane lokaci ba, a da ɗan dama dama ne kyau, ba ce kuma sai ka yi kuɗi kai ba. Don haka wannan shine abin da ake buƙata in za a ba da zakka, a ba da zakka ɗin da tsari a dudunkule ya fi alkhairi.